Suna shigowa suka sunkuci yara suka zuba a rijiya. Da suka fara su kansu, suka ji suna ihu asiri zai tonu. Suka ɗauki keke suka dinka musu fashin kwakwa. Ai danne su suka yi suka dinka buga musu. Duk wanda aka ɗauka za ga kwalkwalwarsa a fashe yake.
Da ni ne alkali, zama ɗaya zan yanke musu hukuncin kisa. Wallahi kuma in ce babu appeal. A je a rataye su a satin, saboda ba su da amfani, 'yan ta'adda ne.
Gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai da wannan aiki na tsagwaron rashin imani.
Al'umma na ci gaba da Allah wadai ga ɗanyen aikin da wasu marasa tausayi da imani suka yi wa iyalai bakwai a unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji yadda aka tattauna da maƙotan da wannan al'amari ya faru a unguwar tasu, da ma saƙo na musamman daga bakin Abdulmajid Mustapha Ɗan Bilki Kwamanda ga mahukunta, har ma da zantawa da aka yi da mahaifin Umar Awwalin da ya jagoranci hallaka 'yar uwarsa da ma sauran miyagun ayyuka da aka tume shi da su.
Da kuka je kai ɗauke cikin wannan gida, ya kuka ga yanayin abu?
Ai yanayin babu kyau, kuma abin mu an shammace mu, mugu in zai zo ba zai gaya ma ba. Kawai mu ihu muka ji muka kawo ɗauki na gaggawa. Ko da muka zo sun gama yin abin da za su. Tunda a ƙanƙanin lokaci suka aikata abin, sun riga sun gama target. Suna shigowa suka sunkuci yara suka zuba a rijiya. Da suka fara su kansu, suka ji suna ihu asiri zai tonu. Suka ɗauki keke suka dinka musu fashin kwakwa. Ai danne su suka yi suka dinka buga musu. Duk wanda aka ɗauka za ga kwalkwalwarsa a fashe yake. Tana ihu, "Kar ku kashe min yara." Nan bayan layi yara ne suka fara ji. Sai wata mata ta zo wuciya sai ta ce, "Kunji aljanu suna faɗa." Kaga mace ba za ta ɗauki maganar yara serious ba. Masu fenti da suka ji wannan magana sai suka kashe MP. Suna ji sai suka ji ana, "Wayyo Allah, Umar, kar ku kashe mu. Umar, zan ma bayani." Sai suka zagayo baya sai suka gaya Mario. Mario na leƙowa sai ga shi Umar ɗin da wannan wawan a sama. Ihu ɓarawo, wallahi ihu ɓarawo na farko, ihu ɓarawo na biyu, duk unguwan nan ba wanda bai fito ba. Sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun, ko su kuka tambaya, mun gansu sun gan mu.
To amma aka yi aka basu suka gudu?
Ta ina suka gudu? Duk wanda ya ce ma sun gudu ƙarya ne. Ai ko dan a kama su.
Sun ce shigan mata suke so.
Duk wanda ya ce ma haka ƙarya ne, da kaya suka zo. Yanzu shi wawan ai a gabana aka da ai da jini a nan ɗinsa. Kawai abin da lokacin immediately abin na faruwa, na kirawo DSS, na kira custom, na kira immigration, na kira police. Kaka manta DPO guda uku ne ya zo da assistant commissioner of police, vigilante gaba ɗaya da na Caranci da na Ɗorayi da na Kumbo, ba waɗanda ba su zo ba. Urgent gurin nan minti 5, 12 da minti 5 gurin nan gaba ɗaya jami'an tsaro ne ƙasa da sama. To gaya mun ta inda suka fita. Ƙarfe nawa aka zo aka ɗauki guda ɗayan? Su kuma ina aka kama su?
Gaskiya ne.
Duk a gabana aka tisa su. Kawai abin da aka yi, an yi taku, jami'an tsaro sun nuna intelligence, sun mana abin da muke so. So da mun Nasiru Zango da muka waya da shi, abin da ya fara ce mun, dan Allah mutanen nan a riƙe su ka a kashe su. Yara sun tunzura, sun ce wallahi sai sun kashe. To in an kashe su ta ina za a samu information? Sai Nasiru ya ce ana zargi an ji an yi a Tudun Yola, an yi a Gandu, an yi a Gaida, gashi an zo an muku da sheka. Ya ce in aka riƙe su za a samu information. To ka ji dalili. Ma'aikata suka yi aiki cikin intelligent, amma gaba ɗayan mu wallahi tallahi dukan mu haɗe a zahar, la'asar, magariba, isha muka, ba wanda ya yi sallah, ba wanda ya samu ya ci abinci. In ka kalle su duk gasu nan neighborhood. Amma na ji ma a media wasu suna wayo, ina makota, ina makota.
Yes.
Wallahi 10 seconds, sakan 10, sakan 10 wallahi bai kai ba mun zagaye gurin nan. Kuma ko su criminal din ai ka tambaye su me yana su fita. Yanzu nan ƙofar ai da takun jini zuwan mun, banda mun zo ai da sun gudu. Yayo nan man baba ya kora shi can, Mario ya kora shi can, sa Halifa can mun koro, suka dawo cikin gidan da kaya suka buya.
To ai ana ganin wai ko dan ba ku yi magana ba ne a lokacin sai har ake ganin kamar ku ba ku kawo ɗauki ba ne a wajen.
Su jami'an tsaron da suka zo da suwa suka yi interview har suka yi experience suna gurin.
Gaskiya ne wannan.
Ta duk abin da za mu gaya musu cewa suna nan ba su fita ba, saboda ba wanda ya gifta ko ko kurciya ce ta gifta.
Saboda an clearing ɗin gurin, ba ta inda za su fita. Ba ta inda za su fita.
Suwaye suka dinka koran yara su matsa don kar su shiga mutane. Ko jami'an tsaro sun nuna intelligence, sun yi aiki mai kyau, Allah ya saka musu da alheri.
Mutane suna tambaya cewa ta ina suka shiga. Ai ba za ka iya cewa ta ina aka shiga ba tunda rana ne. Kuma ita wannan mata dan uwanta ne, Umar dan uwanta ne, yayi nokin ta buɗe masa, ya shiga ya samu tana wanki. Mun zo gurin ki ne, me ya faru?
Mun zo mu kashe ki ne. Umar, me ya faru? Ka tsaya zan maka bayani, zan ma bayani. Sai ta ce a'a, tsakani ne, issue na family tsakaninsu da ita. Ya zo ya shiga mata gida, tunda in bata san ka ba ta buɗe maka gidanta ba, sai ta san ka ta ce waye sannan ta buɗe. Amma za ka ji mutane suna cewa duk ina aka shiga. Kuma wannan gida mu gida ne wanda kowa gidansa a buɗe, sai ka yi knocking waye sannan a buɗe maka. To yanda ake farfaganda wai sun hau sama ko suna ina, duk ba haka ba ne. Dan uwanta ne, kuma dole ta buɗe masa ya shiga. Kai ka a matsayin ka ma na makoci, kaga wani ya shiga, ba za ka taɓa tunanin ga abin da zai faru ba. Ba za ka cewa ɗan uwanta zai shiga ce kar ya shiga ba. Kuma ita da mijinta lafiya lau. Ya fito ya ije mashin ɗinsa ya koma, ya ce ba za ki raka ni ba? Ta ce a'a, ba za raka ka ba sai ka dawo. Ya ce shi ya sa ruwan wanka da kansa saboda mata na zaune, ya shiga wanka ya fito, ta ce na kana kallo na lafiya? Sai ce a'a. Sai ya dariya, je ya shirya, ya zo ya kama ya tafi kasuwa. Shi ma tafi kasuwa, ana kiran shi ya zo ga abin da ke faruwa. Shi ma bai taɓa tunanin hakan zai faru ba. Ta ina haka zai faru? Saboda kana tare da mutum tsawon shekara 10, wannan zai zo ya fita, wannan zai zo ya tafi. To kaga mutum zo da ya sa ma kanshi tunanin ɗan uwansa ya zama, za ka kawo wani abu, inda za ka kawo wani abu za ka bari haka ya faru. Ni kanwata a gidan take wuni da matan da yaransu. Yaran ma in sun yi faɗa ni nake tsawatar musu, saboda mu duk anguwan nan akwai relationship mai ƙarfi tsakanin makoci da makoci, da ko baka nan za mu tsawatar ma 'ya'yanka.
Ilahirin gaba ɗayan magidanta dama daga kimanin akwai mai fita 11, akwai mai fita 10, akwai mai fita 8:30. Kamar ma'aikatan gwamnati da ranar Asabar ba sa fita. Mu 'yan kasuwa 8 zuwa 9 muke fita, ko ba haka ba? Kuma akwai wani abubuwa da muke ji a bayan gari ana alhini, ana magana wai mu nan bamu da haɗin kai, bamu da kirki. Ni nan an taɓa yi man gobara ina Kantin Kwari ga baki ɗaya.
A wannan unguwa?
A wannan unguwar. Amma duk mutanen unguwa su suka kama ɗauki suka kashe min wuta a gidana. Ni shaida ne.
Ana zama lafiya da
ana zama lafiya. Wai zancen a ce muna sane aka kashe wannan mutane, wannan abubuwan da ake mana sai Allah ya saka mana. Dan ba mu ji daɗi ba wannan abubuwan da ake faɗa. Mu muna ji da kunnen, muna ji da kunnen mu da idanuwan mu, duk muna jin abubuwan da ake. Amma waɗanda suke wannan harsashe suna faɗan wannan maganganu ba ta kamata suna faɗa irin wannan abubuwa, abin da ba su da zaman unguwa, ba su san yadda unguwa take ba, suna faɗa abubuwan da ba shi da amfani. Yawwa, mu wannan abubuwa da wanda ya fita da wanda yake nan, duk wanda ya fita kasuwa ko ɗaurin aure an masa waya ya dawo nan, muka wuni muka yi komai. Kuma mutanen nan duk da su ake wannan tiritiri, ba sanin su aka yi ba. Shi ɗan gida ne, an san shi. Ka gani ba yanda za a hana shi shiga wannan gida. Dan haka kuma duk da su ake wannan tiritiri. Yawwa, amma an ji wani labari ya yi hacking ɗin wata mata a nan gidan makota, ya ce idan ta faɗi yana nan ciki sai ta ya kashe ta. Iya abubuwan da muka sani kenan. Fatan mu dai Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, yanda aka kama su kuma Allah ya ƙara tona musu asiri.
Saboda haka sai su dinga yaɗa cewa wai makwabtan gurin ba su ba da wato gudunmawa yadda ya kamata ba. Gidajen nan idan ka lura tun daga can gidan zuwa kewaye nan gaba ɗaya gidaje ne guda nawa? Saboda haka a lokacin da aka fara yin ihu, ana yin ihu na ɗaya, na biyu, a lokacin mutane suka fito suka kewaye gurin gaba ɗaya. Kuma wannan ihun da aka yi shi ya hana waɗannan ɓata garin su gudu. Wannan a lokacin muka dinga neman tsani, ni na fara, yaron da ya fara zuwa ya gaya mana abu, ni na je ɗauko tsani na sa a cikin rijiyar, na sa a kan rijiya. Wayansu su ma'an bala su suka hau ta baya, mu kuma nan muka hau ta nan gurin. Aka je aka zagaye gurin gaba ɗaya, an ga ɗaya daga cikinsu. Amma abin mamaki, wanda sai daga baya bayanin ya zo cewa ƴan uwa ne, muka rasa su gaba ɗaya, sun ɓace. Saboda ashe gidan suka sake komawa, wanda ɗaya daga cikinsu shine ya shiga cikin banɗaki ya ɓuya. Kuma abu na biyu da ya sa ba za a ji abin da wuri ba, gidan da yake jikinsu, gidan Malam Laira, ba sa nan, sun yi tafiya.
Bayan su kuma shaguna ne, wanda shaguna ne na samari, da rana ba sa nan. Saboda haka har sai yara ne ma suka fara jin wannan abin na baya. Mu kuma nan Allah madaukin sarki bai kaddara ta an ta kirawo wata daga cikin kamar makociyarsu a nan misali da suke kusa ba. Gidan da suke kallon su suma gidan su Al'amin su ma ba sa nan a lokacin. Saboda haka har sai da dan uwanta ta kirawo, aka kirawo dan uwa daga nesa. Shi wani dan uwan da ya zo ne wasu daga cikin ma suka fahimci abin da ya faru. Amma ihun da aka yi na farko, ana yin na biyu muka kewaye gurin gaba ɗaya.
Makota sun ba da gudunmawa.
Makota sun ba da gudunmawa. Lokacin gudunmawar da suka ba ma shine aka hana su fita. Kuma sai bayan an fada gidan aka ga har da fetur suka zo. Wani sun yi ne abin da suka aikata a wani gurin, za su ƙone gidan a ɗauka cewa ai mamatan gobara suka yi. So daga duk wanda ya zo ya ce makota ba su ba da gudunmawa ba, wannan mun bar shi da Allah. Gudunmawa, babu gudunmawa da nake tunani duk lokacin da aka ji ihu sau ɗaya a ce na biyu mutane sun kewaye gurin. Abu na uku, babu wanda zai ce a cikinmu ya ji wani abu ko wani abu misali wanda bai zai gurin ba. Ba kamar yadda ake yada ake cewa wani ma daga ciki ko makwata sun ji kaza, kuma ana yada cewa ko ba a zaman lafiya ne a layin. Wannan ƙarya ne. Duk daga cikin mu babu wannan baya mutunci da dan uwansa. To da ana zaune lafiya. Wannan abu ibtila'i ne da ya faru wanda ba wanda zai ɗauka abin zai faru tana, domin idan da zuwa suka ce za su haura, tabbas za mu gansu kuma za a ɗauki mataki. A yan uwa ne da sai daga baya muka ji ashe kwankwasawa suka yi suka shiga salin alim wanda ba a sani ba. Aka buɗe mu saboda shi ɗaya daga cikin ma da shi ake ginin nan na jikinsu, wanda mai ginin yake gini. Kaga ba wanda a unguwa an ya gan shi misali ida ba zai ce misali zai tsammani cewa wani mugu ne ba. Saboda haka mutane sun ba da gudunmawa, kuma gudunmawar da suka ba shi ne ma aka kama wa'annan da wuri. Abu na biyu, wane ne ya ba da like ɗin wa'inda suka gudun aka ba da like aka je aka kamo su? Ai makwabtan ne.
Daga ƙarshe kuma ina ta'aziyya da nuna baƙin ciki da nuna alhinina da abin da aka yi wa wasu bayan Allah a Ɗorayi. Wannan ta'addanci ne, wannan rashin mutunci ne. A waye gari a ce mutane bakwai, to me suka yi maka? Talakawa ne, kuma su ba 'yan siyasa ba ne. Kawai yaran nan shaye-shaye ya sa. Amma alhamdulillah, ina godiya jami'an tsaro na police da suka ɗauki mataki da gaggawa. An ce an kama su uku. To Allah ya ƙara tona musu asiri. Amma ka san idan ni ne zan hukunci, da ni ne alƙali, zama ɗaya zan yanke musu hukuncin kisa. Wallahi, kuma in ce babu appeal, a je a rataye su a satin, saboda ba su da amfani, 'yan ta'adda ne.
Girbi abin da suka shuka.
Su girbi abin da suka shuka. Kuma muna yaba wa su watan jagorori na police, muna yaba commissioner of police da suka tashi dandanan aka kamo shi. Yasa nace maka jami'an tsaron mu suna da aiki, ko a Turai zaka ɗauke su aiki, amma matsalar ba a biya musu bukatunsu, allowances ɗinsu, kuɗinsu na albashi ya makale da sauransu. To washe za ka yi aiki cikin ka bai ƙoshi ba? Ai kaga ba za ta yi ba. To muna kira ga gwamnatin Najeriya ta ringa ba jami'an tsaro muhimmanci fiye da kowane abu, domin sai an samu tsaro ake zaman lafiya. Kuma ina daɗa faɗa mutane unguwoyin jihar Kano, ku ringa dubawa da rayuwar 'ya'yanku. Yau aka ce ni a unguwata na san ɗan ta'adda, wallahi na san shi, na san shi, na san ubansa. To mu ringa taruwa muna kafa ƙungiyoyi. Idan mutum ya zo zai mana iskanci a unguwa, babu sani babu sabo. Idan ubansa ya matsa yana son sa, sai a doka, akwai dokar da ta ce mu sai da gidan uban, ko ina so ko baya so, mu zuba masa kuɗin sa aljihu ya tashi ibar unguwar. To ina fatan za mu ringa kiyayewa, mu ba jami'an tsaro haɗin kai. Unguwa a daina munafunci. Idan abu bai shafe ka ba ya shafi wani, sai ka zo ka dinga dariya, saboda zaman birni kenan, zaman munafunci, zaman cin amana. Muna godiya jami'an tsaro, sannan kuma Allah ka ji kan waɗannan mutane, Allah ka karɓi shahadarsu.
To alhamdulillah. Masu sauraro, tattauna ta musamman kenan kuka saurara, inda muka shafe kimanin sa'a guda da rabi.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.